As well yana nufin ma. Misali kamar in ce, "We visited Abuja as well." Mu ma mun ziyarci Abuja. Also yana nufin kuma. Misali kamar in ce, "She's a teacher and also a writer." Ita malama ce sannan kuma marubuciya ce. So also yana nufin kuma. Sai too. Too yana nufin nima. An fahimta? Kamar misali in ce, "I need some water too." Nima na buƙatar ruwa. I need water too. Nima na buƙatar ruwa. Ko I need some water too. Nima na buƙatar ruwa. Wannan kuma ɗin shine ya zama a matsayin too. Shi yasa in mutum ya ce "Nice to meet you", ya ce na ji daɗin haɗuwa da kai, sai kai ma ka ce "Nice to meet you too." Kai ma na ji daɗin haɗuwa da kai. So too yana nufin kuma. Since yana nufin tunda. Misali kamar in ce, "Let's start since you are here." Bari mu fara tunda kana nan. So since yana nufin tunda. Misali kamar in ce, "He has been avoiding me since I talked to him about the issue." Yana ta gudata tunda na yi masa magana dangane da abin ko dangane da lamarin. So since yana nufin tunda. After that yana nufin bayan haka. Misali kamar in ce, "We ate lunch. After that we rested." Mun ci abincin rana. Bayan haka sai muka huta. So after that yana nufin bayan haka. Sai first yana nufin kamar da farko dai. Misali kamar in ce, "First we need to buy the tickets." Da farko dai muna buƙatar mu siyi tikitin. So first yana nufin da farko dai. Sai finally. Finally kuma yana nufin a ƙarshe, ko in ce daga ƙarshe. Misali kamar in ce, "Finally we went home." Daga ƙarshe dai mun tafi gida. An fahimta? So finally we went home. Daga ƙarshe dai mun tafi gida. Idan kuna son shiga ajin koyon Turanci, idan a Kano kuke, in dai Hotoro ba ta muku nisa ba, so akwai makaranta da za ku iya zuwa, musamman waɗanda suke ta yankin Yankaba, Kawo, Sauna, Badawa, Ladanai, Mariri, Farawa, har zuwa kan can su Unguwa Uku da na yi ba, duk za ku iya zuwa Hotoro in dai har ba ta muku nisa ba, da yankin Tarauni. Idan kuma ba a Kano kuke ba, to akwai tsarin karatu da muke na online. Muna yi ta WhatsApp, muna yi ta Telegram, muna yi ta Zoom, muna yi ta duk wata software ko app da mutum ya san ana yin karatu da shi ta online. Ga number wayan da za ku iya mana magana, ko masu zuwa makarantan ko masu zuwa na online. Muna da aji da muke da shi ma na ƙananan yara wanda a yanzu suna hutu, kuma hutunsu zai ɗauke su kusan sama da wata ɗaya. So a madadin su zauna a gida, za a iya kawo su nan su koyi wani abu wanda zai ƙara taimakawa sabgogin karatunsu na yau da gobe. Number wayan ita ce 09011570863.